Assalamu alaikum warahmatullahi wa barkanmu da warhaka, sannan mu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan sabon bidiyon ne naku kamar kullum, Hamza Salih. A bidiyon mu ne zan mana bayani ne akan wasu application guda biyu wanda su taimaka maka domin ka ɗan ƙara wayarka kyau, domin za ka ga yau da gobe sai Allah kana amfani da wayarka kuma ba za ka canza wayar ba a wannan lokacin. Da haka na kawo mana waɗannan application ɗin domin su taimaka maka ka ɗan ƙara san wayarka, domin za su ɗan canza maka wasu abubuwa wanda ya shafi wayarka wanda da kake amfani da su, amma yanzu za su ɗan ƙara wayar ta kyau. Da haka waɗannan application ne guda biyu. Kafin na shiga na fara ma bayani akan waɗannan application ɗin, kar ka manta ka danna wannan bidiyon alamar like, sannan ka share domin yan uwanka da yawa su gani su ma su amfana. Da haka yanzu mu je nuna mana waɗannan applications ɗin. Application ɗinmu na farko yana da abin mamaki wanda zai baka dama idan ka danna wayarka zaka ga kala tana canzuwa, wannan kalar ta zo, wannan kalar ta sauka, wannan kalar ta zo, wannan kalar ta sauka. Haka na tabbata da wannan application ɗin zai burge wasu daga cikin mu, domin akwai waɗanda ga abubuwa masu kaloli haka suna ba su sha'awa. Da haka na kawo mana su. Da haka yanzu mu je nuna mana wannan application ɗin domin na tabbata da zai burge waɗansu daga cikin mu. Wayar da za ku ɗauko waɗannan application ɗin guda biyu hanya ce mai matuƙar sauƙi. Kai tsaye a saman bidiyon nan za a ce maka wannan shine link ɗin farko, wannan shine na biyu. Idan ba gan shi ba, kai tsaye za ka zo ka danna gurin comment. Bayan ka danna gurin comment, za a ce maka wannan shine link ɗin. Kai tsaye za ka danna shi. Kana danna shi zai kai ka inda za ka ɗauko wannan application ɗin cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Sannan dan uwa, bayan ka ɗauko, kar ka manta ka danna wannan bidiyon alamar like, sannan kai sharing domin yan uwanka da yawa su gani a gurka kuma a wasu wuraren makamancin wannan. Bayan ka ɗauko application ɗinmu na farko shine wannan kamar yadda kuke kallon sa. Wannan application ɗin zai baka dama, misali kamar yadda kuke kallo, duk abin da zaka yi a wayarka da kai haka ka danna abu yayi ma wannan kalar da haka, ta yadda zaka na burge abokanka ko kai kanka za ta na burge ka wayar taka, domin za ka kasa wani abu wanda yake daban wanda baya shi babu shi a wayarka. Kai tsaye misali kana shigowa, kai tsaye zai kawo maka haka, sai ka zo ka danna nan kamar yadda kuke kallo a ƙarshe a ƙasan wayar nan. Bayan ka danna, sai ka zo ka danna setting kamar yadda kuke kallo. Bayan ka danna setting nan, sai ka zo ka danna accept. Bayan ka danna, sai ka zaɓi duk kalar da kake so. Misali idan ka danna, misali na zaɓi wannan kalar, na ce yes kamar yadda kuke kallo gata. Za ka iya canza wata kalar, misali na ce yes kamar yadda kuke kallo, amma ni misali tsana zaɓi wannan. Bayan ka zo ka zaɓi duk kalar da kake so a nan, misali ga kaloli nan da yawa a nan kamar yadda kuke kallo. Bayan ka zaɓi duk wanda kake so, kai da sai ka dawo kamar haka, sai ka dawo nan ɗin kamar yadda kuke kallo, ka danna shi kamar haka. Bayan ka danna nan, sai ka zo ka danna kamar yadda kuke kallo set as live wallpaper kamar yadda kuke kallo, ga ta nan kamar yadda kuke kallo. Kawai sai na ce nan set kamar yadda kuke kallo, sai na zo na ce home screen and lock screen kamar yadda kuke kallo, sai na zaɓi wannan. Bayan na zaɓa shi kenan, yanzu wayata ta zama haka. Duk abin da zan yi yanzu misali kamar yadda kuke kallo, in ka danna abu kamar yadda kuke kallo, duk abin da ka danna zai na kawo maka irin wannan kamar yadda kuke kallo. Duk abin da ka yi misali kamar yadda kuke kallo, duk abin da ka danna za ta na yi maka wannan abin design din na mai kyau. Na tabbata da zaka burge abokananka ko kanka kai ma wayar taka za ta burge ka, domin za ka ga yau da gobe sai Allah, amma mutum yana dan canza wasu application wanda su kara wayar ta su kyau. Application na biyu shi kuma zai baka dama ka canza yadda notification ɗinka yake zuwa na wayarka, domin za ga waya idan ta zo da yanayin notification ɗinta, yawanci za ga mutum har ya sai da waya ko kuma ya canza waya, za ga da wannan irin kala yake amfani da shi. To da haka na kawo mana application ɗin da zai baka dama ka canza kalarsa, ka canza duk wani tsari kake so ka canza a cikin wannan gurin notification ɗin naka. Da haka shi ma yanzu mu je nuna mana ka ga yaya za ka yi amfani da wannan application ɗin kuma wani iri canji zai iya kawo wa wayarka. Application ɗinmu na biyu shi ma za ka ɗauko sa, za ka ga link ɗinsa a ƙasa gurin comment ko gurin description. Kai da za ka zo ka shige shi kamar haka. Bayan ka shige shi zai kawo maka nan. Bayan ya kawo maka nan, sai ka zo misali ka danna nan, misali kamar yadda kuke kallo nan saman nan, sai ka danna. Bayan ka danna zai kawo maka talla, sai ka jira tallan ta ƙare. Kai tsaye sai na zo na danna nan skip ɗin tallan nan, kai tsaye zai kawo maka nan. Sai ka zo ka kunna wannan ka bashi dama, wannan ma ka kunna shi, sai ka zo ka bashi dama a nan gurin. Kai tsaye wannan notification ɗin ma shi ma sai ka zo ka bashi dama kamar yadda kuke kallo, ga application ɗin a nan, sai ka bashi dama. Kamar yadda kuke kallo yanzu wannan application ɗin duk wata abu da yake buƙata ka same shi. Zaka iya canza abubuwa da yawa a wayarka. Yanzu kamar yadda kuke kallo, bayan ka gama saita komai, wannan application ɗin zai baka dama ka canza abubuwa da yawa. Yanzu misali mu zo mu danna nan ɓangaren kala haka, sai mu zo misali na zaɓi yanzu wata kala kamar yadda kuke kallo. Yanzu kuma ga kalar da yake, na jawo haka, misali na zo na danna background color, na sa ja misali kamar yadda kuke kallo, zan yi apply. Yanzu ina jawowa, kun ga yanzu background color ta zama ja. Zan iya zuwa nan shi ma na zo na canza mai kala kamar yadda kuke kallo, na mai da shi wannan, sai na ce apply. Kamar yadda kuke kallo yanzu idan na danna abu zai kawo min ja, wannan zai kawo min ja. Na tabbata da wannan application ne mai sauƙi amma wanda zai baka abubuwa masu matuƙar muhimmanci. Kuma ba iya nan wannan application din ya tsaya ba. Kun ga yanzu a nan haka zan gyara gurin notification ɗina yadda duk kalar da nake so zan mai da shi kamar yadda kuke kallo. To kuma bayan wannan zaka iya zuwa misali yanzu kamar yadda kuke kallo, kun ga adadin abubuwan da suke a nan. Zaka iya zuwa nan ta nan gurin ka canza su misali kamar yadda kuke kallo, gashi nan sun ce maka wannan 3x3, zaka iya zuwa ka canza shi misali 4x4 kamar yadda kuke kallo.
Ko kuma 5 by 5 kamar yadda kuke kallo. Sai mu ce OK kamar yadda kuke kallo. Wannan sun ce sai mutum ya biya kuɗi, amma zaka iya zuwa gani a nan duk abin da kake so zaka iya canza shi ta application ɗin nan, ta abin da ya shafi ɓangaren wannan ɗinka kamar yadda kuke kallo. Yanzu misali, yanzu na fito haka, gashi na canza wannan application ɗin na wanda yake ba wayar tawa wannan nan. Shi ma sama in na jawo haka, za ku ga ga wani abin sabo ya ƙaru. Da haka na tabbata da irin wannan application ɗin za su burge mutane sosai, domin za su na ɗan caccanza maka waya. Yau idan tana kaza, gobe tana kaza, za ka ga wayar taka bata za ta yi saurin gundurar ka ba. Ok yan uwa, kamar yadda ku gani a nan bidiyon namu zai da sa'a. Idan wannan bidiyon ya burge ku, kada ku manta ku danna mai alamar liking, sannan ku sharing domin yan uwanku da yawa su gani su ma su amfana. Da wannan nake ce mana wassalamu alaikum.